Halatta ba su fatawa da cewa iyayen annabi suna wuta, saboda dalilin hadisin da Muslim ya rawaito daga mutumin da an yi magana kan ƙarfin haddasa, kuma an yi magana cewa yana da wani shakiyan ɗan ruko a hannunsa wanda yake mai dasi. Da fata an ji wannan. Hadisi na biyu na neman izini. Wannan hadisi ku sani gaba ɗaya wannan hadisi ya tashi daga aiki, an shafe shi, mansuhi ne, bai halatta hukunci da shi ko fatawa da shi. Kuma aya alqur'ani, ko in ce ayoyi ba aya ba, ayoyi na alqur'ani su ne suka yi naskin wannan hadisi. Hukuncinsa kamar hukuncin 'ya'yan mushrikai da hadisi aka ce 'ya'yan mushrikai suna wuta. Aya alqur'ani ta zo ta yi naskin wannan hadisi, ta ce ma kunna mu'azzib la tazir waziratun wizra ukra, wata rai ba ta ɗaukar laifin wata. Sai aka tabbatar da cewa 'ya'yan mushrikai da ba su kai sunnu tabligi ba ko sunnu taklifi 'yan aljanna ne. Wannan aya sai ce naskin waɗancan hadisai masu yawa. To shi ma hadisin neman izinin nan ayoyi daban-daban sun zo sun shafe shi. Daga cikin ayoyi Dina Tabari ya rawaito a cikin littafinsa mai suna Zaka'il Qurba fi Manaqib Zawil Qurba, da Fakhruddin Razi a littafinsa mai suna Al-Fawaid, da lafazi mafi bayyana daga wannan, saboda yayi tsawo sai muka bashi ba mu ɗauko ba. Ibn Abi Dunya ya rawaito daga Abi Huraira da Dailami daga Ibn Umar. Ibn Umar ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce awwalu man ashfaqu lahu yawm al-qiyamah ahlu baiti thumma al-aqrabu fal aqrabu. Farkon wanda zan fara ceta a ranar lahira Ahlul Baiti, sannan makusanci, sannan makusanci, sannan makusanci. To Allah jama'a, ba ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba, akan kowane ɗayan mu kana da wani makusanci da ya kai uwa da uba? To kaga ya kamata su tunani. Al-Muhibb Tabari ya yau ya ruwaito a Zakhair al-Uqba daga Imam Ahmad al-Kitabul Manaqib, shi kuma daga Sayyidina Ali ibn Abi Talib karamallahu ta'ala wajhahu. Har yau kuma al-Imam nasabata ko zumunta ta ba za ta yi amfani ba. Kun dai san masu faɗar ba wani ba wata in za ka yi kai. To ga annabi abin da yake caza wanda hadisi gashi hanyoyinsa daban-daban kamar da na jero a baya. Abin da yake cewa me ya samu mutane suke riya cewa zumunta ta ba za ta yi amfani ba? Bala, ya ce wallahi za ta yi, hatta ta buluga Hakam, har sai ta je ƙasar Hakam a cikin Yaman. Hakam take nasabata har sai ta dangana da ƴan uwana na Yaman, sai sun amfani nasabata, in dai sun haɗa jinin da ni sai sun amfane ta. To hakan kabila ce a Yaman, kamar da Ausu da Hazar suke a Madina, da Hakam da Ha'u da Hakam kabilu ne guda biyu a Yaman. Yace to nasaba ta za ta yi amfani har a mutanen Yaman, kabila Hakamu, dan da dangi na cikin su. Sallallahu alaihi wasallam yace ni la ashfa'u hatta anna man ashfa'u lahu la yashfa'u. Yace wallahi zan yi ceto, zan kuma ceto. Yace kai waɗanda zan ceton ba sai sun yi ceton su. Hatta inna iblisa ya taɗawar ɗama'an fi shafa'ati. Yace kai hatta iblis ma sai ya dinga ɗaga kai yana kwaɗayin in cece shi. Iblis, in ji annabi, iblis yace sai ta kaga iblis yana kwaɗayin yadda zai ga ana ruwan marka na ceton, ana gwanjan aljannar, sai ya sa rai shi ma zai shiga. Ga Amina da Abdullahi kana cewa suna wuta, dan uwa bai kamata a taka tsantsan ba. Ta in ba haka bare shi zai juye da mujiya. Har yau Ɗabari ya fitar da hadisi daga Ummu Hani. Hadisin ya kawo shi mai tsawo, ya mafi wannan wato fito da abin karara. To amma a iya duba cikin ɗabaranin a duba za a samu wannan hadisi. Dama na ce misali za mu bayar. To idan mai faɗa ya ce ai akwai wasu hadisan da suka nuna, dan ka san ba a raba su da irin wannan gutsur tsoman, ana ce musu ga hanya aljanna suna ta wuce suke so. Ya qawmi lima adukum ila aljannati wa tad'unani ila an-nar. Sai shaytan ya kula a'a kar ku yadda, akwai wata hanya da ta zo wane daga wane ya ruwaito. To ai mu mun samu a wasu hadisai, abin da ya ban kawo su ba saboda duk wannan ba maudu'in mu ba ne, shimfiɗa kawai muke, saboda su mahaifin annabi ba sa wannan ɗabakar da muke magana akan ta. Wannan bayanin da muke ya shafi murdi'atun nan ne da suka yi wafati kafin risala. Iyayen annabi babinsu daban yana tafi. Da fatan kuna gane ba nan ne hujjojin mu kan cewa iyayen ma'aikin Allah su ne a darajar ula, first class na aljanna, iyayen annabi ne. Ba wannan ne dalilan mu ba. Muna magana kan murdi'atun nan ne, ko su kace yan wuta ne za mu mukawama da kai.
In ba shiga aljanna ba, kai ya za ka shiga? Shine a wata rana na ji wani, ko daɗin zance ne ko kabarar mutane ce ta ɗebe shi, yana cewa annabi wani ya shiga aljanna da kyar, sahabi wani ya shiga da kyar. Nishi to ya kamata in za a tsoratar kar a fasa wa Allah mutane. In za ka ce annabi wani ya shiga aljanna da kyar, to amma ya kamata sanda za ka fara maganar, muƙaddimar da za ka yi, don ka ce wani ɗan uwanku musulmi zai fara magana a gare ku jama'a kan kaza. Kamata ka ce jama'a, ɗan uwanku ɗan wuta zai fara muku magana, ya ku ɗan wuta. To da kai da kake faɗar da su da kake faɗa ya ɗan aljanna, annabi wani ya shiga da kyar. To jawabi akan wannan jama'a, su ahlul fatara sun kasu kaso uku. Akwai wanda sun riski tauhidi da basirarsu, sun shiga cikin addini amma ba ta kan shari'a ba, ba na ba annabi da aka aiko. Daga irin waɗannan akwai Qussu ibn Sa'idata al-Ayadi, akwai Waraqatu ɗan Nawfal, akwai Jarudu da Zaidu dan ibn Amr ibn Nawfal. Wannan duk annabi ne ba da labarin su, ba wanda a ciki aka aiko annabi. Firasa Allah ya saukan musu ta ilhama, suka shiriya da kansu da kansu, ba da wani jakada ba. To kun ji kaso na farko. Waɗannan annabi nassan ta ce kowane ɗayansu matsayin al'umma guda za a tashe shi, kowane ɗayansu kuma Allah fatarci ne. To an ga me kan Allah fatarci za ka da waɗannan, kuma suna nan hadisai barkatai a kansu. Kun ji kisimi na ɗaya. Kisimi na biyu, wanda su hadisan can akan waɗannan kisimin da zan faɗa suke magana, su ne kisimin da Allah fatarci ne, amma sun tadda burbushin shari'a, sai dai sun canza shari'ar annabawan da suka wuce, irin Amru ibn Lahayyar, kamar Namruzu ɗan Kaushi ɗan Kan'ana, shine farkon wanda ya fara umartar mutanensa da yin shirka, da akan addinin Annabi Ibrahim suke hanifan. An fahimci wannan? To kaso na uku su ne waɗanda su ba su zama mushrikai ba kuma ba su yi tauhidi ba. To su ne wanda muke ta magana baya, hadisan da ake faɗa za a gwada su, wasu su shiga aljanna, wasu su kibi su shiga wuta. To su ne wannan kasan na ƙarshe da muke magana a kansu. To amma abin da yake so a gane, kamar da na kawo a nan, su waɗannan iyaye na ma'aikin Allah, wato lawalan, ku duba lafazi, lawalan na ba'ahu min hada sinfi salisi, bal narfaquhum ila sinfi al-awwal min al-mu'minina al-muwahhidina billahi ta'ala. A darajar can ta su Jarudu, su Kusu dan Sa'idatul Ayadi, a nan iyayen ma'aikin Allah suke. Muna da dalilan mu kan haka. Dalilinmu na farko, ba wata hujja da za ka kawo mana cewa iyayen ma'aikin Allah sun taɓa yin shirka. Da ko ya tabbata sun yi shirka, da tawatiri ya ciro, dan sun babu aula. In an faɗi shirka Abu Lahab, ya kuma ga mahaifan shugaban halitta? In ma malaman tarihi ba su faɗa ba, kafiran Maka da Madina za su faɗa. Da kake ce mana mu daina shirka, iyayenka ma ita suke. An taɓa jin sun faɗa? To ko su kafirai da suka ƙware gun yi annabi sharri sun iya kame harshen su gaburan su yi wannan kundin balar da kai kake yi a yanzu. Abu Lahab ya fi ka adalci, dan bai faɗa iyayen ma'aiki, ya ce duk a irin muhajajar da sharrin da suka annabi, mahaukaci, boka, matsafi, makaryaci, mai dabaru, duk sun faɗa. Amma an taɓa ruwaitowa sun jara'a su ce ai naka iyayen mushrikai ne kamar mu da yau suke faɗa masa? Ko su baƙaƙen kafiran da Allah ya tsitsina ba su faɗa annabi haka ba. Kuna fahimtar wannan? To daga malaman da suka tafi kan cewa iyayen manzon Allah mu'minai ne muwahhidai, akwai al-Imam Fakhruddin Razi a littafin sa Asrarut Tanzil, inda Allah yake faɗa, wato tafsiri na Al-Qur'ani, allazi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidina. Al-Fakhr Razi ya ce ma'anarsa annabi ya kasance na ciruwa haskensa daga goshi zuwa goshi, daga wannan goshi zuwa goshi. Yace to a nan za a istinbadin faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lam azal an qulubin aslabi dahirina ila arami dahirati. Za a fassara waccan aya da wannan hadisi, ban gushe ba ina ciruwa daga tsatso na tsarkaka zuwa ga mahaifin tsarkaka mata, in ji manzon Allah. Bai ya fitar a cikin Dalailin Nubuwa daga Anasu, Abu Na'imin Ashima a Dalailin Nubuwa nasa daga Ibn Abbas, Abul Qasim Hamza ibn Yusuf as-Sahmi ya fitar daga Muslim, wato ya karɓa, Muslim ya fitar da shi, Tirmidhi ya fitar daga Wasilatu ɗan Asqa'u, Tabari ya fitar a cikin Zakhair al-Uqba fi Manaqib Zawla.